Mutum uku ya samu hannu ya buge ni, kuma sun ka bar ni kwana na 13 ban ci abinci ba. Eh, ni kuma ina nan ina ce masu ba ni su. Su ko sun ce to ko gawa ta ce sai an kai cikin gidan.
To ke me yasa baki son wanga tsohon da za a aura maki?
Saboda ya yi jikanya da niya, kuma bai manga rayuwata ba. Ita dan ta goya man baya ne, sabilin ta ce abun da nake so shi take so, shi yasa ta baro gidan.
Yanzu haka ba ta gidanku?
Yanzu haka ba ta gida.
Tun yaushe?
An shekara yanzu.
Ai to ki fara gabatar mana da cikakken sunanki.
Sunana Ikilima.
To ga ki a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau. Me ke tahe da ke ya?
Auren dole ne za a yi man, kuma alhalin ga wanda nake so ba su son shi. Shine na ce to bari in zo ga hukuma ta ɗiban man haƙƙina, kuma a ɗiban man 'yanci na in auri wanda nake so.
Yanzu ki ma shekarar ki nawa?
Shekara ta 17.
Shekarar ki nawa? Ki daga Shekarar ki 17.
17. Eh.
A daga wani gari?
Daga Gabaki, yankin Ƙaura.
Wacce jiha?
Ƙauren Namoda.
To ko akwai wani wanda ke kike so a rayuwarki?
Ina da wanda nake so, amma iyayena ba su aminta da shi ya.
Dan me iyayenki ba su so ne?
Saboda ba su son shi, wanda suke son su aura man yayi jikanya da ni, dama sun ce sai sun man bakin ciki na aure tsoho.
A shi wanda kike so din tsoho ne ko kuma matashi ne ko kuma?
Yanzu wanda ni nake so yaro ne.
To shi yana son ki?
Yana so na.
A shi ho wanda suka so su aura maki?
Tsoho ne, yayi jikanya da niya.
To ke me yasa abba ki son wanda uwayenki ke so?
Saboda sun ce sai sun man bakin ciki, ko cikin iyayen a wa'anda na ce ba su so sun yi wa'anda ka so yawa, wa'anda sun ka ce gaskiya ba ya yiwuwa a bashi, su ko sun kafe sun ce ko gawa ta ce sai an kai cikin gidan, sai na dawo janguwai gare su.
Shin iyayenki waɗanda sun ka haihe ki ko kuma yan uwan iyayenki?
Daga yayan babana sai kanan shi kwara biyu.
To shi wa mahaifinki wanda haihe ki?
Ya ce sai dai ya bi umarnin su, ba ta yanda za ya yi.
Ita fa mahaifiyarki?
Ita dan ta goya man baya ne, sabilin ta ce abun da nake so shi take so, shi yasa ta baro gidan.
Yanzu haka ba ta gidanku?
Yanzu haka ba ta gida.
Tun yaushe?
An shekara yanzu.
An shekara?
Eh, da barin gidan mahaifina.
To shi ba ki ganin cewa kila wanda kika so ki aura yana da wani mummunan hali, shi yasa sun ka hana miki shiya?
Ko ba su san da shi ba, sai kwanukan ga sun ka san da shi ya. Shi yasa su kuma sun ka ce ba su so. Shi yasa sun ka ce ai auren da ba ni su kuma dole sai an man shi.
To shi wannan wanda kika son ki aura, ba su haɗi miki wata illa tashi ba suka so su aura miki shiya? Wai wanda su yasa sun ka ce ba su wuri ki aure shi?
Ba ya da wata illa.
A'a, ke gare ke na yiwuwa a ce bai da illa, su can gare su ba su
Ba su san shi ba.
Dan ina ne shi?
Dan Modomawa ne.
Dan Modoma ne?
Eh.
Ya taɓa zuwa wurin su ko da ya gaishe su ya ce yana neman ɗayan su?
Saboda ba a ba shi ikon ya zo ba. Ba su bari ba, gaba ɗaya ma sun saman doka, ba inda nake zuwa. Sabilin wanga auren ma ya sani tsere kewata da na taho da sun ka gane ni, yayan mamata da ya gane ni sai ya gaya masu cewa ina hannun shi, sai sun ka zo sun ka te da niya. To sun te da ni, bayan sun te da ni kwana ɗaya sai sun kaman bugun da ba ni iya tashi.
Sun kai mi?
Sun kaman bugu.
Sun ka taɓa bugunki?
Eh.
Ki kwanan ki nawa baki ci abinci ba?
Kwana na 13, sai dai kuɗin da iyaye na mata na haɗa man da shi nake cin abinci.
To ke da an ka ɗaure a cikin ɗaki ko in ce a cikin gida, ya kike samu har ki ci abinci?
Sai dai in babana ya ba ƙaunata abinci sai ta zo mu ci, ko kuma ni 'yan kuɗin da aka hannuna in ɗauka in je in ci abinci da su.
Kamar yadda kin ka faɗa cewa yanzu mahaifiyarki ta bar gidanku kusan shekara guda da na wuce saboda wannan auren da aka so maki. To kina ganin wanda kike so ki aura inda da gaske yana son ya aure ki, a fiye da shekara guda duk bai taka kafa ta zo gidanku ba?
Shi fiɗata yanzu tsakanina da shi kwata-kwata ba ta yi wata 4 ba.
Ba ta yi wata guda ba?
4.
Ok, kenan tun kafin ku fara haɗuwa da shi ya An ka yi magana za a aura maki wannan tsohon?
Eh, ni kuma ina nan ina ce masu ba ni su. Su ko sun ce to ko gawa ta ce sai an kai cikin gidan.
To ke me yasa baki son wanga tsohon da za a aura maki?
Saboda ya yi jikanya da niya kuma bai manga rayuwata ba.
To ke baki ganin cewa akwai wani abu na alheri da su iyayenki son ka gani gare shi, shi yasa suka so su haɗa zuri'a da shiya?
To, shi hukunci na Allah ba mai wuce shi. Ni in ma hakan ta zo man, na yi tawakkali ga Allah, haka rayuwata za ta kasance tare da shi. In kuma ba shi ba ne, Allah ya san zaɓin da yamman kuma ya san mahitar da zai man.
To yanzu da kin ka tsere ke kin ka baro garin ku kin ka yo nan Gusau, kin ka zo har a wannan ofishi. Farkon hitowar kika hanke sannan wurin ina kin ka yi na zuwa?
Ni duk inda ta kamata in zo, in dai na haɗa hannun kirki ba matsala, na san da Allah zai man mahita.
Ba ki ganin cewa akwai mutane da yawa mata masu irin shekarun ku waɗanda kukan baro gida da sunan za a muku auren dole, amma ƙarshe ku faɗa ga hannun mutanen banza har su ɓata muku rayuwa? Ba ki gurin haka nan?
Ni ga rayuwata ba ni ina tunanin haka, amma dai ga yanayin rayuwata ba ni gurin wanda zai ɓata man rayuwa.
Yanzu to da kin ka zo a garin Gusau a wannan ofishi, me kike so a maki?
Son na kai ta taimaka ta tausaya man in auri wanda nake so ga rayuwata.